Shawarar da zan baki, yar uwa mai girma, farko dai kin ga bambancin mahalli. Kina Kano ko?
Na'am.
Ko ita ce take?
Ita ce take Sokoto.
Yawwa, kina Sokoto, yana Kano. Tsakanin Kano da Sokoto kilomita nawa ne? 500 a mota a sani na. Kusan nisan zuwa Maiduguri ɗaya ne. To kenan akwai buƙatar ki fahimci abin da ake kira fahimtar hali da ake ciki. Akwai rata.
Na'am.
Wannan ratar dole ki yi haƙuri, ba lallai ba ne ki same shi a har kullum tun da dai ga nisa tsakaninku. Wannan ki ku fahimci juna.
Na'am.
Ɗaya kenan. Na biyu, dole ki yi haƙuri da irin halin da ake ciki. Sannan ki dinga masa bayani na jan hankali, wane ka bar ni a wuri kaza, sai a ɗauki lokaci baka zo wurina ba, ina da haƙoƙi fa akan ka, ka sani, amma cikin magana mai kyau. Karki kuma da fushi ko da kin tunzura, ki tunzura shi ko ki nuna ba mutumin kirki ba ne, ba nagartacce ba ne, lalatacce ne. Duk wannan ki nisa, karki irin wannan alal misali. Sannan kuma abu na gaba, idan Allah ta'ala ya kaddara ya zo, to sai ki tambaya, wani me yasa kaza da kaza da kaza da kaza baya tabbata ko ba na samun su daga gare ka? La'alla ki ji bayanan da watakila baki taba ji ba.
Gaskiya ne.
Sannan kuma idan akwai wasu halaye naki da kike da suke kora shi ga barinki, misali kina da ɗabi'u da baya so, ba kya kula da abincin shi, ba kya kula da tsaftar gida, ko ba kya kulawa da 'ya'yanku yadda ya kamata ce an kula. Waɗannan suna iya ɗauke hankalin miji ga barinki, tare da ba dalili ba ne gare shi haka. Mabota ilimi na cewa dukkanin mace tana buƙatar mi'ara guda biyar: maskanun, mat'amun, malbasun, mabit. Maskan, mat'am, malbas, mi'ara guda huɗu kenan ko? Ka bata matsuguni, to ya baki la'alla. Malbas tufa, la'alla yana baki. Mat'am abinci, kila yana baki. Mabit a kasance a shimfiɗa ɗaya. To cikin abin da kika faɗa ana samun kamfar wannan, yana auren amarya sai juya miki baya. To dama an ce ai aure wai yaƙin mata. Farko ki shafa ma kanki wai ruwa, yayyafa ma wutan tashin hankali ruwa. Kar ki ce dan an ƙaro mace kuma shikenan sai rigima da sauransu. Ki yadda kila ke ma an taɓa auro wata kafin ki aka kawo ki. Ɗaya kenan. Na biyu, akwai yiwuwar idan ba kya son misali ya in akwai matsalar ma ƙari, a bata faɗa haka ba ne.
Eh, bata
Amma dai mu ɗauka cewa akwai, dan akwai shi cikin mata da yawa. Ke kin haifi yarinyar da kike son ki tura wani gida, kuma kin san akwai wata mace a gidan, amma kin wanke yarki kin kai wurin, baki hango kishi ba a wurin misali. Na san wannan ba shine matsalar ki ba a zahiri, amma tun da kin ce tun da ya auro amarya saboda haka bai fiye kula ne ba, to dai an je an dawo kenan dai.
Gaskiya
Me haifar da wannan? To sai ki ce da shi ka ji tsoron Allah a cikin lafazi mai kyau. Kuma sannan ki lura in mijin nan naki da ya aure ki, shari'a ta ba shi dama ya kasance kwana nawa ne da amarya? Kwana 7. A irin wannan akwai matan da suke rigima don me za a dangwarar da ita, zama kujera ba a buƙata ki sai lokacin zama. La, shari'a ta ba shi dama ya waɗannan kwanaki din na watan zuma da ake kira shahrul asal, honeymoon. So karki rigima da wannan misali. Abinda shari'a ta ba shi lasisin ya karki rigima kai. Amma idan dai saboda ya aure ne yake juya miki baya, ba kusanta da sauransu, to wannan ya yi laifi. Sai ki ja hankalin shi da magana mai kyau da tunatar da shi Allah ta'ala ya ce, ka ɗauko wa'azuzzuka a cikin MP3 ko menene ki bashi, da Allah ka ji wannan abun, ga magana da aka yi kan irin wannan abun da kake, da Allah ka gyara saboda manufata ne da kai.
Na'am.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.